Taskar Labarai. A cikin shirin namu na yau, ƙarshen tika-tika dai tik, in ji masu salon magana. Da alama dai shugaba Donald Trump na ƙasar Amurka na gab da kwasar kunya a idon duniya, daidai lokacin da wasu miliyoyin Amurkawa ke shirin ƙaddamar da wata gagarumar zanga-zanga mai taken nuna ƙin jini ga jagoran maƙaryaciyar gwamnati. Can kuwa daga yankin ƙasar Italy, wato Italiya, an gano wata gawa da mai ita ya shafe shekaru fiye da 5,000 da mutuwa, amma kuma bata yi komai ba. Ita kuwa lalurar nan ta ciwon ido irin na Apollo na ci gaba da yaɗuwa a jihar Kano. Za a ji hanzarin masana, hanyoyin kariya da ma na rigakafi. Kome sauraro, ka san dalilan da ke sa har magajin gobe sarautar sarkin musulmin ta Sokoto ke ci gaba da zama sarauta mafi ƙololuwar daraja a tsakankanin manyan sarakunan gargajiya da ke arewacin Najeriya. Muna nan tafa da gyara kayanka daga fagen ulama da ma guzurin gobe alkiyama, wanda a yau za a ji yadda ake biya wa wanda ya mutuwar shahada bashi. Waɗannan da ma ƙarin wasu daɗaɗɗen labaran na nan tafi a cikin shirin Taskar. Ni ne Aliyu Halilu Ahmed Getso, sanye da akalar shirin. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da auna arzikin sake haɗuwa da kunnuwan juna a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Yaya aka ji da yau? Yau ɗin nan dai da nan da can ake ta jin koke-koke game da larurori, hususan na zazzaɓin cizon sauro, wanda a iya kiransa da al'ada irin ta yanayin damuna, musamman ma dai a yankunan karkara da kuma cikin birane, hususan inda ake da duhwai na busashe da kuma wuraren da tsirrai suka fito suka kuma tare. Muna fata jama'a za a yi amfani da kiraye-kirayen masana da ma likitoci da ke ta ba da shawarwarin yadda za a bi a ririta lafiya da kuma ci gaba da zama lafiyar a wannan yanayi na damuna. Allahumma amin. Bari kuma mu ɗauko salon shirin Taskar da larurar nan ta ciwon ido, wato Apollo, da a yau aka gano har yanzu dai larurar ciwon idon irin na Apollo na ci gaba da yaɗa sansani haɗe da cafkar mutane nan da can a kanan nan tamu ta Dabo. Domin jin hanzarin masana kiwon lafiyar idanun na duniya game da yadda za a yi a samu matakan kariya, in kuma an kamu, da dabarun yadda za a yi rigakafi. A biyo Taska ta cikin rahoton Aisha Shehu Mai Doki.
Binciken da manazarta harkokin kiwon lafiya suka gudanar game da ɓarkewar ciwon idanu a wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya, an gano cewa jihar Kanon Dabo na daga cikin jihohin da aka fi kamuwa da yawaitar ciwon ido wanda aka fi sani da Apollo. Binciken da Taskar Labarai ta gudanar ya tabbatar da cewa ƙasa da mako guda kacal dubban jama'a maza da mata, yawancinsu magidanta ne, sun harbu da ciwon idanu, har ma sanadiyyar hakan an gano cewar kasuwar saida magungunan idanu sun samu tagomashi biyo bayan hauhawar mutanen. Shi dai ciwon ido wanda aka fi sani da Apollo na sanya al'umma cikin takura sakamakon halin da suka shiga biyo bayan rikicewar ido tare da ƙaiƙayin ido da kumburin ido na sanya al'umma cikin takura sakamakon halin da suka shiga biyo bayan rikicewar idanu tun daga kan zafin ido zuwa ƙaiƙayin idanu wanda ke haifar da kumbura fuska. Dr. Ibrahim Mai Ƙarfi ƙwararren likita ne a ɓangaren idanu wanda ya yi wa Taska ƙarin haske dangane da ciwon idon nan wanda aka fi sani da Apollo.
Shi wannan ciwo yana yaɗuwa ne ta hanyoyi da ɗan dama, wanda misali suka shafi kamar mutum ya taba ido da hannun da yake da dauɗa, wato musamman hannu mai datti, ya taɓo watakila ita wannan ƙwayar cutar, ya murza idonsa ko ya taɓa idonsa, ko ɗaya ya taɓa to sauran ma za su kamu. Abu na biyu kuma, ka yi amfani da wani abu da wani ya amfani da shi mai wannan ciwon, ko hankici ko tawul, ko kuma irin mata masu sa gashin ido.
Ko kuma kayan shafawa da kuma dukkan wani abu da ake iya sawa a cikin ido, kwalli da makamantansu. Ruwan da ake wanka, mutane sukan shiga wanka su kurme ko a swimming pool ko a kududdufi ko ma a ina ne, nan ma za ka iya ɗaukan ƙwayar cuta. Ko kuma idan mai ciwon ya yi tari ko ya yi atishawa a inda kake, to zai fesa wannan abun ko ya tafi directly ko kai tsaye ya je taɓa jikin mutum, ko kuma ya sauka a wani guri da ake zaune da mutum zai iya dafawa da hannunsa. To idan bai wanke hannun nan ba har ya kai shi ga ido, zai iya samuwa da wannan ciwon.
Shi ma wani matashi da yake fama da larurar ciwon idanu ya bayyana wa Taska cewa.
Wallahi ciwon idon nan dai na bana sai dai mu ce mun gode wa Allah, tunda dai Allah ya kawo sauƙi. Amma gaskiya na yi ciwon ido mai tsanani wanda ko sallah zan yi, wallahi in na yi ruku'u ko na yi sujada sai na rufe ido na saboda tsananin zafi. Amma dai yanzu alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To da fatan al'umma za su kiyaye tare da bin dokoki da ƙa'idojin da masana suka gindaya. Aisha Shehu Maidoki a Taskar Labarai.
To a gai da ta gidan masu dawaki, kuma Allah ya ƙare mu da lafiyar. Daga sha'anin kiwon lafiyar bari kuma mu nausa a fagen nema, mu kuma yada zango a hamshakiyar kasuwar nan ta masu safara tsakanin nahiyar nan Afirka da ƙasashen Larabawa, wato kasuwar Hajj Camp, domin jiwo irin wainar da 'yan kasuwar ta Hajj Camp ɗin birnin Kanan ke tuya. Wakilin Taska Abdulhamid Ma'azu Suleiman na tafa da ƙarin bayani.
Kasuwa ikon Allah, kasuwar da muka ziyarta a yau ita ce kasuwar Hajj Camp, kasuwar da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wacce ta cika da hada-hada da kuma bunƙasar ababen sayarwa iri-iri. Taska dai ta yi tozale da mai magana da yawun 'yan kasuwar, wanda ya bayyana kaɗan daga cikin tarihin kafuwar kasuwar.
Sunana Abdul Muhammad Maitama ne, PRO na wannan kasuwa ta Hajj Camp. Kasuwar nan ina ga at least yanzu akalla za ta yi shekara 50 kan nan kasuwa. Tun tana wannan kasuwa, tun tana daji, tana rumfunan karare karare ne a lokacin aka zo aka sassa wannan kasuwa. Iyaye da kakanni suke abin tun ana tafiya Saudiya da jihohi, duk wasu jihohi na arewa da ka sani a garin nan a Najeriya, nan suke zuwa su fita su zo su tafi Saudiya su je su ibada su yi. To tun ana wannan kawo ko wannan ma'aikatan aikin hajjin aka kafa wannan kasuwa, iyayenmu suke zuwa suke dan tattarsa abubuwa da na alhazai wanda za su yi guzuri su tafi, ko in sun dawo za su siye wasu abubuwan siye. To haka kasuwan nan ta kafu kawo har yanzu da muke ciki. Wannan kasuwa Allah ya sa mata albarka. In ka zo yanzu ga gine-gine ne gashi nan bila adadin wanda ma baka taɓa tunani ba, yau gashi a wannan kasuwa.
Daga nan kuma Taska ta ji ta bakin wani wanda ya zo sayayya a ita kasuwar ta Hajj Camp, wanda ya bayyana irin halin da al'ummar suke nuna masu.
Tunda na shigo wannan kasuwa, alhamdulillahi, duk wanda ka shiga wajensa ba wata damuwa irin na mas'aloli na damuwa ta yanayin rashin ciniki da ake fama da shi a kasuwa duk da yanayi na damuna.
Daga bisani Abdul Maitama ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano ta kawo wa kasuwar gudunmawa wajen ababen more rayuwa yadda za ta yi kafaɗa da kafaɗa da sauran kasuwanni.
Ba wa matasa jari da gwamnati take yi, mu ma muna buƙata insha Allah gwamnati ta zo ta taimaka mana, kuma muna iya ƙoƙarin mu a cikin mu na shugabanni mu je mu ga mun samu gwamnati domin ta zo ta tallafawa ƙananan 'yan kasuwa. Duk da in ka zo ka ga kasuwar damu da mu majority ƙananan talakawa, mafiya talakawa sun fi yawa a kasuwar.
To, mu dai a nan fatan mu Taska Allah ya sa mahukunta su ji kukan 'yan kasuwar Hajj Camp. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To madalla da rahoton Abdulhamidin 'yan kasuwar Kanon Dabo. Yanzu kuma sai rahoton mu na karin maganar Malam Bahaushe, wanda a yau wakiliyar fannin Hannatu Mato ta shirya tsaf domin kawo mana nau'in salon karin magana. Hannatu, gare ki.
Cikin wasu karin maganar na wannan mako yana cewa, na ɗaya, ba hawan ba saukar inji madugun kutare. Na biyu, tsuguna bata ƙare ba, an sai da gonar mage an saya wa buri wando. Na uku, kowa ya sha daɗin inuwar gemu bai kai ya maƙogwaro ba. Na huɗu, da niyya dukan akuyar kishiya. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraron salon karin maganar tare da ni Hannatu Mato a Taskar Labarai.
To a gai da Hannatu Matan fagen Malam Bahaushe, yanzu kuma sai fagen ulama a sharhinmu na gyara kayanka tare da Aisha Aliyu Ibrahim Yakasai.
Za mu tashi daga kan nasihar Sheikh Muhammad Bala Haifan da ke cewar a faɗa wa mawadata cewar ta hanyar ruɓanya sadaka da tallafawa marayu da zawarawa, Allah zai iya yaye masifu masu yawa waɗanda suka daɗe suna uzurawa musulmin arewacin Najeriya. Shi ma a nashi ɓangaren, Ustaz Ali Aliyu Abubakar ya ce a faɗa wa 'yan siyasa da su riƙa tuna cewar ko bayan tsayawa takara da kuma lashe zaɓe, akwai gagarumin aiki wanda ke samo asali daga yin rantsuwa da Alƙur'ani mai girma. Shi ma a nashi ɓangaren, babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce ɗabi'ar nan ta daga ni sai 'ya'yana da magidanta ke nunawa, hakan na ƙara ta'azzara susucewar al'amuran tarbiyya a arewacin Najeriya. Shi kuwa Sheikh Nasida Abubakar Goron Dutse cewa yayi a faɗa wa iyaye su riƙa yin taka tsantsan wajen shagulgulan bikin 'ya'yansu, domin an gano cewa akan tara malamai da rana su yi addu'o'in ɗaurin aure, da daddare kuma a tafi event center a kuma bige da yin abubuwan da kan iya takalo fushin Ubangiji. Aisha Aliyu Ibrahim Yakasai a Taskar Labarai.
To a gaida Indo A'i, bari kuma yanzu mu yi saɓuzarce zuwa fagen guzurin gobe alkiyama, wanda a yau za a ji hanyoyin da ake bi a biya wa wanda ya mutuwar shahada bashi. Ɗayyab Umar Mai Rano, yaya abin yake?
Ita dai mutuwar shahada babbar daraja ce ga duk musulmin da ya same ta, domin sai mai babban rabo ne yake dacewa da mutuwar shahada, domin tana zama silar da za a yafe wa mutum duk zunubansa. Shin waɗannan zunuban da za a yafe wa wanda ya yi mutuwar shahada har da bashi? A'a, saboda hadisin da Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ya karɓo, wanda Imamu Muslim ya rawaito, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ana gafartawa shahidi duk zunubansa amma banda bashi. Mu sani duk mai hankali baya cin bashi don kece raini ko wata sha'awa ta san rai, sai dai saboda larura ta gaske, kuma ya zama yana rubuta bashin da ake binsa domin ko rai zai yi halinsa a san abin da ake binsa a biya masa, saboda babu dama mutum ya samu nutsuwa a kabarinsa idan ana binsa bashi har sai an biya masa. Wannan haɗarin na bashi shi yasa Allah ya ce sai an biya bashin abin da ya ragu a dukiyar mamaci sannan za a biya magada. Allah ka ba mu ikon gaggauta biyan bashin da ake bin mu, kuma mu riƙa rubuta bashin komai kusancin da ke tsakaninmu da wanda ya ba mu bashin, domin rashin rubutawar kan jawo matsala a lahira. Gashi masoyanka da kabari a duniya ba su san ka ci bashin ba, balle su biya maka ka huta. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda za a yi ka biya wa mamacinka bashin da Allah yake bin sa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gai da Liman, kuma Allah ya haɗa mu aladan. Duka dai daga nan gidan rediyon Kano AM da FM, Aliyu Halilu Ahmad Getsa ne dai jagoran shirin Taskar Labaran a yau. Mai sauraro, ko ina kake a gidan duniyan nan, za ka iya kasancewa da shirin nan na Taska a dandalin YouTube, Facebook da kuma Twitter, ko kuma ya maza maza www.radiokano.com.ng domin jin cikakken shirin Taskar. Yanzu kuma sai ƙasar Amurka. Da alama dai a iya cewa ƙarshen tika-tika dai tik, in ji masu salon magana. A daidai lokacin da shugaban ƙasa Donald Trump na Amurka ke dab da kwasar kunya a idon duniya, biyo bayan yunƙurin wasu miliyoyin Amurkawa da ke gab da ƙaddamar da wata zazzafar zanga-zanga mai taken nuna ƙin jinin jagoran maƙaryaciyar gwamnati. Ka ji fa mai sauraro. Rahotanni daga manyan kafafen yaɗa labarai irin su Washington Post suka sanar sun ayyana cewa shugaba Donald Trump na Amurka na fuskantar zazzafar adawa da kuma zanga-zangar da wani shugaban ƙasa da aka yi a Amurkan bai fuskanci irinta ba a baya. Masana da manazarta mazauna birnin Amurka sun ayyana cewa a daidai lokacin da Amurka ke dab da cika shekaru 250 da samun independence, an hanga an hango, daga ƙarshe an gano tun daga shugabanta na farko Sir George Washington Jr. zuwa yau, shugaba Donald Trump na Amurka ne shugaban da Ya kasance zaɓaɓɓe har hawa biyu, amma kuma ya gamu da tutsun ofis, ko dai giyan mulki ko son zuciya suka riface shi da ƙaddamar da manufofin da yanzu haka ke neman sa ya gamu da kowace irin matsala. Tarihi ya nuna ƙasar Amurka da shugabannin da ta yi a baya sun fuskanci makamanciyar barazanar da Donald Trump ke fuskanta, amma dai ko shakka ba a yi ba, kazalika nan kusa-kusa ba a sa ran yin shugaban da Amerikan za ta haskawa duniya ƙarshe ta kira shi da shugaban maƙaryaciyar gwamnati a tarihi. Farfesan kimiyyar nazarin siyasa da ke jami'ar Willie Brass ta birnin New York, Mr. Farfesa Sean Michael Dre, ya ce lokaci ne ya yi na dawowar shugaba Donald Trump gidan gwamnatin Amurka, kazalika lokaci ne ya yi da yanzu haka zai fuskanci bara'a da ƙin jini da kowace irin adawa daga masoya da ilahirin mutanen da suka san kansu a Amurkan. Babban masanin ya ƙara da cewa shugaba Donald Trump na fuskantar zazzafar adawa biyo bayan kasa ci gaba da ririta manufofin jam'iyyarsa ta Republican a dukkanin Senate da House of Assemblies na Amurka, dalilin da ka iya zama sila na ci gaba da nuna yatsa da ma duk wanda ya jingini da gwamnatin ta Donald Trump. Zaka dai masana da masu ganin tattalin arzikin American na cikin wata irin jalala na ci gaba da ayyana Donald Trump a matsayin shugaban da ana zaune lami lafiya, wanda tudu wanne gangare ya farmaki ƙasar Iran, Iran ɗin da a wannan hari ta rasa shugabanta mai tsohon tarihi, wato ala kyauta makwanci sa Ayatollah Ali Khamenei. Ko baya ga nan, Donald Trump na fuskantar tuhume-tuhumen yi wa Amurka zagon ƙasar da zai haifar da ta dawo ta biyu ko ta uku a matsayin super powers ko kuma a matsayin ƙasashe mafiya arziki na duniya, sakamakon jaza yaƙin da a kwanaki 40 na farko Amurka a kowanne kwana ɗaya ta riƙa rasa dalar Amurka miliyan 1000, wato dala biliyan 1, a yaƙin da aka kwashe kwanaki 49 ana yi bayan mutuwar Al-Khumaini. Daga baya aka ƙirga riba, ƙarshe ribar ta ƙi ganuwa, aka hango faɗuwar rasa dalar Amurka miliyan 1000 sau 49,000 a tsawon lotan. Ko baya ga nan, an gano Amurka ta tafka asarar manyan kadarorin da su ne suka bata damar ci gaba da zama jagorar ƙasashe mafiya tattalin arziki na duniya, wanda ta je ta tsibe a ƙasashen Oman, Turkiya, Saudi Arabia, Daular Larabawa ta Dubai da kuma ƙasar Yemen. A kusa da ƙarshe, manya-manyan masu hada-hadar kasuwancin makamai na Industrial Complex na Amurka sun ayyana shugaba Donald Trump da yin sakaci da wasareren da Amerika ta rasa wasu jirage biyu ƙirar B-2 Bombers da kowannensu ya hari kwatankwacin dala miliyan 12,000 ƙwaya ɗaya, ga kuma uwa uba ƙirga wata ɓarnar ko kuma asara da ta biyo bayan kuɗaɗen da aka salwantar domin mallakar zirin nan ko kuma mashigar nan ta Hormuz, wacce har magajin gobe American ta gaza samun rinjaye wajen mallakar mashigar, duk kuwa da cewar ta rasa dalar Amurka fiye da miliyan 24,000. Zaka dai wani tsagi na Majalisar Wakilan Ƙasar Amurka na ci gaba da yunkurin samar da wani yanayi da hukumomin tsaro za su yarda su karɓi waccan zanga-zanga da ake shirin aiwatarwa a matsayin zanga-zanga irin ta lumana. Ko ma dai ya ne, sai mu ce ma ji ma gani, wai an binne tsohuwa da rai. Wannan kenan. Yanzu kuma sai rahoton wata gawa can a yankin Italy da aka ce mai ita ya yi fiye da shekaru 5,300 da mutuwa, amma kuma yana nan tangaran, ba riɓa balle ya zama mugunya, balle kuma a ce ya riɓe, kamar yadda za a ji a rahoton Rahama Suleiman.
A wani binciken da masana kimiyyar yanayi da kuma taswirar duniya suka gudanar, ya nuna cewa tun a farkon halittar da Allah ya yi wa duniya, Ubangiji ya shimfiɗa ƙasar duniya ne a doron rukunoni uku, waɗanda suka haɗar da duniyar ruwa da duniyar dandamalin ƙasa da kuma duniyar ƙanƙara. Haka zalika masana sun ƙara da cewa cikin duniyar akwai yankunan da mutane ke rayuwa Wacce ta sha bamban da ta sauran mutane, kasancewar Allah ya riga ya ƙaddara su rayu a cikin duniyar ƙanƙara, misali kamar irin su ƙasashen Belarus, Italy, Rasha da kuma Eskimo, waɗanda dukkaninsu rayuwa da kuma mutuwa da ake yi a ciki ta sha bamban da ta sauran ƙasashen duniya. Tamkar yadda a yanzu haka Taska ta ci karo da labarin wani mamaci wanda ya shafe shekaru 5,000 da mutuwa, amma kuma aka tarar da gawarsa lami lafiya tamkar jiya ya mutu. Wannan gagarumin abun mamakin ya faru ne a wani yanki mai cike da tsaunukan ƙanƙara a ƙasar Italy. Majiyar Taska ta rawaito cewa mamacin da ake zance ya rasu kimanin shekaru 5,300 da suka wuce ba tare da ya lalace ba, al'amarin da a cewar masana hakan na faruwa ne sakamakon mutuwar da marigayi mai suna Mr. Ötzi a daidai lokacin da ya yi a cikin duwatsu da kuma tsaunukan ƙanƙara. Jagoran masu binciken ya ce babu mamaki dangane da daɗewar gawar, kasancewar tsawon shekarun da ya yi a mace ya yi su ne a cikin ɓaraguzan ƙanƙara. Daga ƙarshe masana sun ce ko mutum ko dabba idan sun mutu za su iya daɗewa ba tare da sun lalace ba idan an sanya su a cikin ƙanƙara. Daman Hausawa sun ce Allah ɗaya gari banban. Rahama Suleiman Abubakar a Taskar Labarai.
To Allah ya kyauta, kuma Allah ya ji kan 'yan uwanmu musulmi. Shin ko mai sauraro ka san dalilan da suka sa har gobe sarautar sarkin musulmi ta Sokoto ke ci gaba da zama sarauta mafi ƙololuwar daraja a tsakankanin manyan sarakunan gargajiyar arewacin Najeriya? Domin jin yadda aka yi da kuma ƙarin bayani, a biyo Taska ta cikin rahoton Zainab Bashir Muhammad.
Masana sun ayyana cewar ɗaya daga cikin dalilin da suka ba wa Sarkin Musulmi damar ci gaba da riƙe kambunsa a matsayin sarki mafi daraja a tsakanin manyan sarakunan gargajiya da ake da su a ƙasar nan. An gano cewar bayyanar Mujaddadi Shehu Usman Ɗan Fodiyo a Sokoto da kuma kafa tutar addinin Islama da ya yi a gidan sarautar Hausan Sokoto na daga cikin manyan dalilan da suka ba wa jihar Sokoto zuwa daular Usmaniyya, tare da kuma tabbatar da Sarkin Sokoto na wancan lokacin a matsayin shugaba kuma jagoran dukkanin sarakunan Musulunci na Najeriya. Tarihi ya tabbatar da cewa jihadin Mujaddadi Shehu Usman Ɗan Fodiyo da kuma kafa tutar Musulunci da ya yi a farkon ƙarni na 19 a tsakankanin shekaru 1817. Bincike ya tabbatar da cewar kafin bayyanar Shehu Usman Ɗan Fodiyo, masarautar Sokoto tana ƙarƙashin mulkin masarautar Gobir, wacce a wancan lokacin tsarin ya kasance bisa tafarkin gargajiya 100% ba tare da tsarma addinin Musulunci ba. A kusa da ƙarshe an gano cewar zamowar Sarkin Musulunci Muhammadu Bello ƙarshen ƙarni na 19 ita ce ta kawo wa Musulunci gagarumin ci gaba, wanda ya yi sanadin da har magajin gobe masarautar Sokoto ce ke riƙe da kambun masarauta mafi ƙololuwar daraja a duk faɗin arewacin Najeriya. A ƙarshe an gano cewar kafin rasuwar Mujaddadi Usman Ɗan Fodiyo sai da ya kafa tutar Musulunci a manyan gidajen sarauta, ciki har da masarautar Kano da Bauchi da kuma Zazzau. Zainab Bashir Muhammad a Taskar Labarai.
Sai mu ce gaba dai gaba dai musulunci, kuma madalla da rayuwar Shehu Mujaddadi Usman Dan Fodiyo da ma ilahirin mabiyansa da ma ɗaukacin waɗanda suka ba ke ci gaba da bawa addinin nan namu na Islama daraja. Duka duka kuma da haka muka zo inda shirin Taskar Labaran zai ɗiga aya. Sai kuma Allah ya kai mu wani jikon. Kafin sannan, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Kano AM da FM bisa jagorancin Nura Bala Ajingi da ilahirin wakilanmu da aka ji muryoyinsu, muna ƙara jaddada ta'aziyya tare da alhinin rashin ubanmu mai girma Baba Alhaji Abdulkadir Uran, mahaifin ɗan uwa abokin aiki. Muna addu'ar Allah ya sabunta rahama a gare shi ya kuma amfani abin da aka bari. Abubakar Abdulkadir Uran ne jagoran shirin. Nura Isa Ado ya yi ta ɗawainiya da na'ura har shirin ya kammala. Sunana Aliyu Ahmad Getso da na shirya na kuma gabatar ke cewa assalamu alaikum, ni na yi nan.